Cewa annabi yana da albarka shi a kankin kanshi, Allah ya yi masa ita kamar yadda ka faɗa yanzu, amma sanya albarkar ba a hannun shi take ba, a hannun Allah take. Wannan shine abin da kake nufi.
Haka yake shek.
Haka yake ko?
Haka yake ƙwarai da gaske.
To.
Ai yanda ka faɗa haka yake, babu ma shakka. Wato su suna neman kafa ne yadda dai za su ɓaci mutum. Ina ga kamar ya dace da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani game da annabawa da sauransu haka. Wanda za ka samu miyagu dama suna hari, ina za su samu inda za a kama a yaƙi gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, amma ni cewa suka tambaya wani yayi mutum ya ce Allah ya je yana cewa annabi ka bani ka min albarka kaza. To sai na ce to ai albarka ba ta wajen shi. Ma'anar abin da nake nufi kenan, tana wajen Allah ne.
Na gane.
Amma mana a cikin halittu gaba ɗaya ai babu mai albarka wanda Allah ya sanya ma jikinsa kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa
Sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi malam an ce kamar yadda malaman kuke ce mana hatta jikinsa yana da albarka ko?
Gaskiya ne.
Yawunsa yana da albarka. Komi nashi yana da albarka, hatta gashin jikinsa wanda Asma'u ta ɗauka ta kan sa a ruwa ana sha ana warkewa.
Gaskiya ne.
To kaga shi kansa, amma ai ba shi ya kansa ba ko shek?
Eh, haka ne, shine kaga kama Annabi Isa ya ce waje alani mubarakan.
Waje alani mubarak shek. Masha Allah shek. Ka gani? So maganar cewa a roki albarkan wajen annabi, su abin da suke targeting kenan. Akan shi annabi zai iya maka, na ce a ai albarka a hannun Allah yake. A hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake.
Gaskiya
To hakika wannan ita ce manufata.
To gaskiya Allah ya saka da alheri.